Ilimi yana da matukar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma babban burin kowane ɗa na gari shine ya ga ya sami ilimin addini da na zamani. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata aka gudanar da bukukunan ranar yaƙi da jahilci ta duniya. To mu ma a nan shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin al'umma musamman akan mahimmancin wannan rana na ranar yaƙi da jahilci ta duniya. Ga yanda zantawa tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Salim Rayanu Arbi. Wannan ai wani babban ci gaba ne wanda aka samu, saboda duk wanda ya yi ilimi ya san cewa shi ilimi wani abu ne wanda ake yin shi daga haihuwa har tsawon rayuwar mutum, har mutuwan sama. Ilimi baya tsayawa. A wannan ɓarayi da muke, musamman na arewacin Najeriya, ana iya cewa akwai ɗan koma baya ta wannan fuskan, duk da dai akwai abubuwan suna ɗan canjawa kaɗan. So akwai buƙata tuntuni na irin yaƙi da jahilci dai jama'a, ba ko da mutum ya yi 'yan shekaru ko kila baka samu basic karatu na kila firamare ne ko sakandare, a dama a samu wani dama wanda dan adam zai ci gaba da dan ƙara makan shi ilimi, saboda mai ilimi bai taba zama daidai da wanda ba shi da shi. Abinda za mu gaya ma al'umma shine ilimi shine gishirin zaman duniya. Wanda bai da ilimi, a duk yadda yake, dole zai kai matsayin da za ka ga mutum zai koma baya.
Sunana Injiniya Kwamar Shamsuddin Lawal. Alhamdulillah, gaskiya wannan tsarin da aka kawo tsari ne mai kyau, domin ka duba za ka ga akwai ranar ranaku da ake warewa duniya na kowane ɓangare daban. Kaji an ce ranar mata, ranar yara, ranar kaza. To gaskiya wannan dabarar da aka yi na ranar yaƙi da jahilci na duniya, gaskiya abu ne mai kyau, don an yi shi a daidai gaban da ake cikin tashin hankali. Dan za ga yanzu a yanzu kuma saboda mutane suke rayuwa a cikin community, za ka same su suna da ƙarancin ilimi, jahilci yayi yawa. So da yawa wasu jahilcin an siyan musu ne, wasu kuma su suka saya da kansu. Abin da nake nufin cewa an siyan musu ne, in ka duba yanayin yadda ƙasar ta dama sai a hankali ne, ko in ce duniya ta kuma sai a hankali, za ga mutum ba ta karatu yake ba, ta abin da zai ci ne da kuma lafiyan shi yake ji. Wasu kuma sun siyan ma kansu ne dalilin ba su ma san amfani ilimin ba. Za ga matasan mu da yake ni zan iya magana da yawun matasa irina ne, abin da yasa za ga matasan mu da yawa wasu sun shiga ƙungiyoyi na shaye-shaye, na ta'addanci, da rashin ilimi ne kawo wannan abun. Dan na tabbata idan har mutum na da ilimi, ba zai shiga cikin ƙungiyar ta'addanci ba da hankalinsa ba.
Sunana Ahmad Malami. Yaƙi da jahilci a kansa abu ne mai kyau sosai, saboda jahilci dai duhu ne, kuma tun tale-tale, tun da aka ƙirƙiri duniya, jahilci abu ne wanda abun ƙi a tarihi, kuma abu ne da ake son a yaƙe shi ta hanyar neman ilimi. Abin da ya fara sauka ga annabinmu, annabin rahama, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, shine wato batu na yaƙi da jahilci. Na Alƙur'ani da yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Wato abin da zai fara shine ainihin wato wannan yaƙi da jahilci ɗin. Wahayinsa na farko kenan. Yake cewa ma ana biqari, yake gaya wa wanda aka turo shi da saƙon, shine mala'ika Jibril. Ya sake maimaita mishi, ya ce iqra, ya ce mishi ma ana biqari, ya ƙara maimaita mishi iqra, sai ya ce mishi a ƙarshe iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ya ƙara da cewa khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Haddai ayoyi guda biyar na farko. So kaga kenan wannan abu ne mai mahimmanci da yake da kyau kowa ya mai da hankali, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji. A mu tuni tun tale-tale ai tun kafin a halicci wannan ƙungiyar mata Majalisar Ɗinkin Duniya, tuni Allah ai ya zaburar da mu akan wannan abu mai mahimmanci sosai. Kuma in ka diba falaloli ma da Allah yake ma ɗan adam a rayuwarsa, a abubuwa ne ba sa wuce guda uku: ko dai Allah ya baka mulki, ko dai Allah ya baka dukiya, ko dai Allah ya baka ilimi.
Da fatan kowa zai jajirce wurin neman ilimin addini da na zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.